Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙwarƙwara ma matar sarki ce na marubuciya Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Real Mai Dambu TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Subhanallahi, tare ta mana Jamal, in ji Umma ta faɗa da ƙarfi tana mai isowa. Ɗago ni yayi ya ga fuska ta fa yau. Dole ta bar masarautar nan don kar wani abu ya same ta. Ko za ku kai ta gurin Baba Malam ne? Kamar matsalar mutanen ɓoye ce, in ji Aswad. Tsananin kunyar Umma ya sa shi miƙa wa Aswad Jannat, ya ce karɓe ta mu je. Ya miƙa wa Aswad ita, ya ɗauke ta suka fita har inda suka ajiye motar. Suka tafi tsohuwar unguwa inda Magaji yake. Da sauri ya fito ya buɗe motar suka shiga da ita cikin gidan. Dan zauren Baba Magaji akwai baƙi. Suna shiga Baba Magaji na biyo su. Ganin yadda fuskar ta ta yi ja ya sa aka bashi ruwa a kofi. Sannan ya shiga tofa mata kafin ya ce ku matsa. Shafa mata ruwan ya yi aikuwa ta fasa ihu tare da miƙa tana wani irin yare. Ɗaga labule wata tsohuwa ta tana kallon ta ce ina kuka samu take mana tsohon yaren maguzawa? Sai faɗa take tana cewa zulum, zulum ne yake hira. Ta ce to ke wace ce da kike faɗin haka, in ji tsohuwar. Ziriya na ce mata. Ƙura min ido ta kafin ta kauda kanta tana kallon su Jamal. Ta ce akwai babban al'amarin da ya tada tsohuwar ajiyar da aka manta da ita. Na haka kar ku maida ta cikin inda kuka ɗauko ta, domin za ta iya samun masu ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ku dakatar da rigimar daga nan. Idan hasashe na gaskiya ce, tabbas kwatacciyar rigima ce take son tashi. Amma Allah ya san komai, shi zai magance mana matsalolinmu. Fesa min ruwan addu'ar yayi na ƙwalla ƙara, sannan na koma na ci gaba da bacci. Ajiyar zuciya suka sauke sannan suka zuba min ido. Aswad ne yake ba su labarin abin da ya faru. Miƙewa Baba Magaji ya sannan ya ce Allah ya kyauta. Zan ba ku maganin da za ku yi mata amfani da shi, sannan kar tana zama babu alwala. Tana yawan rufe jikinta, musamman gashin kanta. Fita ya can sai gashi da kwanon sha ya miƙa musu da wani ƙunshi ya ce wannan hayaƙi za ta yi. Karɓa Aswad ya yi suka zauna har sai da na farka wajen ƙarfe 1. Na yi sallah sannan na wanka na ci abinci. Shigowa Maman Aswad ya sa ni kame kaina. Miƙa min kaya ta ce ki saka, suna jiran ki a waje. Gyaɗa kai ne sannan na amshi kayan na ce na gode. Fita ta yi na saka kayan. Kayan saƙi ce ta bunu sai babban mayafi wanda har yana jan ƙasa. Sannan na riƙo tsohon kayana wanda suka sha ɗinkin zare da allura. Na fito daga ɗakin ina rarraba idanuwa. Kin fito? Gyaɗa kaina na yi. To ga wannan, ki kula sosai wanda rashin ji, ki nutsu sosai ki yi ta addu'a. Na gode na ce mata har bakin ƙofar sauran farko ta rako ni. Dan ba ta leƙe. Da na zo zauren na same su suna zaune, ni ma raɓewa ne kaina jingine da bango. Nasiha ya mana sannan ya kuma sallame mu. Bayan Aswad ya buɗe mun na shiga ya rufe sannan ya koma gaba kamar yadda Yarima Jamal ya yi. Kifa kaina ne da gwiwata ina matse ƙwalla don yanzu nake jin kewar innata. Tunda muka shigo motar Aswad ya yi magana ba su kuma magana ba har muka shigo Funtuwa. Kallon Aswad ya yi sannan ya ce Janna, ɗago kai ne na kalle shi. Ko za ki sauka ki yi wata bukka don akwai tafiya a gabanmu. Girgiza kai ne alamun babu. Ko za ki sauka ki yi wata buƙata don akwai tafiya a gabanmu. Girgiza kai ne alamun babu. Haka suka gama uzurinsu sannan suka dawo cikin motar muka ci gaba da tafiya. Sai da muka bar garin muka nufi cikin daji. Nan ne na ji kuma fitsari ya matse ni. Kamar na ihu don ciwo haka na shiru har muka kusan Katsina. Lura da yayi ina yawan mutsu-mutsu ya ce Aswad, ko za ka ɗan tsaya? Ina da uzuri. Rage gudun motar ya yi ya ratse gefe bai kalle ni ba ya ce za ki iya fita, ga ruwa nan. Karɓa ne na fara kiciniyar buɗe ƙofar, ganin na kasa kuma na ƙi magana ya sa shi fita ya buɗe. Shiga na cikin ciyayi na durƙusa na fara fitsari. Ina gamawa kaina ya min nauyi, wanke jikina ne ya tashi. Ganin gurin na yi yana sauyawa kamar na san gurin. Amma yaushe?
Ni ban san komai na rayuwata ba sai mahaifiyata. Ita ɗaya na sani sai mutumin da yake yawo da mu. Janna, a razana na juyo ina kallon shi. Mu je. A hankali na fito daga cikin ciyawar ina jin wasu kalmomi wanda ban san ya zan ce ba. Kamar ba Hausa ba, sai dai ba zan yanke hukunci kai tsaye ba, sai dai na fi tunanin yaren wasu al'ummar nake jiyowa. Toshe kunne na na yi da mugun ƙarfi na fashe da kuka ina cewa ni ba na so, ku daina, ku rabu da ni, me ya haka? Juyawa suka yi ganin Aswad ya zo kamar zai shige jikina ya sa shi dakatawa. Riƙo hannu na Aswad ya sa ni a motar, shi ma ya shiga har muka iso Kaduna jikina bai daina rawa ba. Kuka kam na yi shi har na gode wa Allah. Muna dab da zuwa gidan zai kai ni ne ya juyo cikin faɗa ya ce, ki mana shiru, kin cika wa mutane kunne. Haɗiye kukan ne tare da gintse fuskata na yi shiru. Mun isa gidan yayashi, muna shiga yaranta suka zagaye mu da murna. Barka da zuwa kawu Jamal. Ɗaukar ƙananan ya yi cilla sama sannan ya ajiye su. Ban taɓa ganin zaure mai girma irin wannan ba. Sai matasan kilishai na kishingiɗa tare da manyan kujeru. Zama ne akan dardumar da ta kewaye zauren da shi. Fitowar wata mata sanye da doguwar riga har ƙasa ta zo ta zauna a can gefenmu. Jamal, Aswad, ku ne a hanya? Gyaɗa kai Yarima Jamal ya yi sannan Aswad ya ce, Yaya Raihana, ga baƙuwarmu, a bata masauki. Aliya ta ƙwalawa babbar ‘yarta kira. Fitowa yarinyar ta sannan ta ce, Barka da zuwa kawu. Ga ɗakin ku can. Nuna min ita, nuna mini. Uwar ce ta nuna a Aliya ni ta ce tashi ki bi ta. Jikina ba ƙarfi na bi bayan su. Yana tafiya Aswad yana gaya mata sannan ya ci gaba da cewa dama ko wannan matsalar bata taso ba za mu kawo ta. Ta yi Queen Amina, duk da dai ba ma tunanin ta yi ko da primary school ne. Amma ke za ki yi mata abin da kika ga ya dace. Muna son ta samu ilimi sosai domin barinta a can Daura tamkar samuwar matsala ce. Nisanta ta da masarautar shine maslaha. Kallon Jamal ta sannan ta ce, ƙanina, akwai matsala ne? Tashi ya sannan ya ce babu. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce zan riƙe muku ita amma ba na son a saka min ido a abin da nake yi. In ba haka ba zan dawo muku da ajiyar ku. Zan yi ƙoƙari a nema mata wanda zai koya mata karatu kafin a dawo hutu. Ina da ƙawa da take aiki a can, sai mu ji yanda za a yi. Raihana, Yarima Jamal ya kira sunanta. Tsuke fuska ce tare da kau da kai ta haɗe hannuwanta biyu ta ce, ka mai da ita gurin da za ta zauna inda ba damuwa tunda sharaɗi na ya yi tsauri. Lumshe idanuwan shi ya cikin damuwa sannan ya miƙe tare da kallon agogon hannun shi. Sannan ya miƙe ya ɗan saci kallon ƙofar da suka wuce. To za mu wuce Zaria. Share shi ta sannan ta kalli Aswad ta ce ko zan kira maka ita ne ku yi sallama. Ba da Aswad take ba, da Jamal take. Fita ya abin shi da ya fahimci da shi take. Aswad ya ce maman Aliya, za mu tafi. Jiyan da ake ciki za mu ji daga gare ki tun daga shi nan mun dawo nan Zaria. Ka ce mishi barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Wannan zurfin cikin ya ajiye shi gefe. Idan ya ce zai mun katsalandan zan tattaro mishi kayan shi na watsa a waje. Ya san halina. Haka ma ba zai faru ba, Aswad ya ce. Sallama ya mata ya fita. A cikin mota Aswad ke gaya mishi saƙon Raihana. Kau da kanshi kawai ya yi. Bayan tafiyar su ta saka ƙaramin ɗanta ya kira ni, na je na zauna can gefenta. Shiru tai tana duba takardun gabanta. Sunanki Janna ko? Gyaɗa kai na yi, murmushi tai sannan ta ce, sunan ya yi daɗi. Ƙara kallo na ta yi ta ga na yi shiru ta ce wai ba kya magana ne? Ɗago kai ne sannan na ce ina yi. Masha Allah, za ki fara karatun ki idan mai koyar da yara ya zo. Akwai mai zuwa daga magariba yana koyar da su ɓangaren Arabiya. Sai ne musu boko da ke ana hutu. Zan sa a yi mishi magana ya zo yana ɗaukar ki kafin a sa ki a makaranta. Gyaɗa kai ne a hankali hawaye shiga sakowa daga idanuwana. Zaro ido ta cikin mamaki ta ce me aka yi miki? Ayya, kin tuna da mamanki ne, ki yi haƙuri, Allah ya ji kanta. Kamar dama jira nake aiko na saki kuka na. Sosai take kallo na sannan ta kauda kanta kamar tana wani abu. Dan san babu tausayi na a fuskarta sai ma share da ta yi har na gama kukan sannan ta ce min ki je ki huta, zuwa anjima sai ki fito.
A hankali na miƙe na bar falon ina share ƙwalla. Tunda suka fita a gidan yake jero tsaki kamar tsaka. Kallon shi Aswad ya cike da mamaki. Lafiya? Sai tsaki kake ja. Mantuwa ne a Daura. Murmushi Aswad ya cikin zolaya ya ce, ko dai a gidan Maman Aliya. Juyawa ya kafe Aswad da ido ya ga hankalin shi na kan tuƙi. Malam, irin wannan kallon fa. Kau da kanshi yayi ya maida jikin tagar motar. Har suka isa Zaria babu wanda ya kuma cewa ƙala. Suna shiga garin Zaria kallon juna suka yi. Aswad ya ce, iska ba nauyi gare ki ba sai ka da itace. Wato Jamal bai yi abu ba sai da aka yi mishi. Gashi dai a makaranta. Murmushi ya sanna ya ce, "I ai kowa ya tsotsa hannu bai ji zaƙin koya ba ne. Ko ma me za ka ce ka ce, ni dai ba a hora ni ba. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe wahala, tsohuwa ta ga ajalinta ya kusa," in ji Aswad. Shafa kanshi ya yi sannan ya ce, kai kanka dai ake ji. Masauki suka fara zuwa inda suka sauke sallar da ke kansu. Suka nufi cikin jami'ar Ahmadu Bello, suka je har ofis ɗin BC suka kai mishi saƙo. Tun kafin su bayyana kansu ya shaida Jamal. Karɓar takardar ya duba sannan ya miƙa musu ya ce, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa ku dawo ku yi da abin da ya dace. Mun gode sosai, insha Allah za mu dawo, in ji Aswad. Suna barin ofis ɗin masaukin suka koma. Tunda muka ci abincin rana ta bani ruwan addu'o'i na sha sannan na shafa a jikina. Bayan na yi hayaƙi, sai dai ban cika son magana ba, kuma dama haka Allah ya yi ni, ban cika surutu ba. Bai dame ni ba, abu ɗaya ne ya dame ni, kewar Anna da tunanin Yarima Jamal kaɗai suke a cikin zuciyata da ruhina. Zan iya cewa ciwo uku nake ji, ciwon da jikina ke yi da ciwon rashin mahaifiyata sai Jamal, wanda ba zan ce ga musabbabin jin kewar tashi ba. Amma tabbas ina jin faɗuwar gaba idan na tuno sunan shi. Kai ko fuskar shi ce ta faɗo min a raina sai na ji ƙirjina kamar zai fashe da bugu. Ko da dare na kwanta kewar Anna ce ta sa ni na kasa bacci. Sai da maman Aliya ta shigo ta ganni ina juyi shine take ce min, Janna lafiya baki bacci ba? Tashi ne na zauna cikin sanyin murya na ce mata, Maman Aliya, kewar mamana nake. Zuwa dai ta zauna kusa da ni sannan ta shiga shafa kaina ta ce, addu'a za ki ci gaba da yi mata kin ji ko? Ki koma ki kwanta. Kwanciya na ina jin ba daɗi, addu'o'i ta tofa mana sannan ta fita. Ƙarfe 2 na dare na ji kamar ana magana a kusa da ni. Buɗe idanuwa na ne na ji ni a jike, ga wani doguwar riga ja yana fidda jini a jikina. Miƙewa ne na ji kamar an saka min abu ta gefen cikina. Shafawa ne na ji ba zafi. A hankali nake takowa har na fito waje. Yau kam gani na yi ana gine mutane ana jera su kamar yadda ake jera bulo. Yanda ake gini. Mika min hannu matar da na gani jiya tana cewa kar ki bari a gine ni, ki zo ki cire ni. Kasa tashi ne idan na yunkura sai na koma. Ga tsoron da ya kama ni, wani irin bacci ne kuma tafiya da ni, ban farka ba sai da mama Aliya ta zo ta tashe mu. Tunda muka idar da sallah muka fito ni da Aliya saboda malamin da ke musu karatu ya zo. A iyakar rayuwata zan iya cewa sura uku na iya, su ma sabida sallah. Ita kanta sallar ba zan ce na iya ba saboda halin da muka tsinci kanmu. Na haka da ya tambaye ni inda na tsaya a karatu tsayawa ne ina kallo. Da na gaya mishi kallo na suke yi, amma ban damu, burina a duniya na san ni wace ce ni. Inda Allah ya so da arziki ina ɗaukar karatu. Yau da gobe na ƙara samun fahimtar karatun sosai don ko da bai zo ba ina matsawa kaina gurin karatun. Tsakanina da Mama Aliya kuwa ba a cewa komai domin ta kwashi kayanta ta kai an rage min. Ina girmama ta ina kuma jinjina abin da take mini. Ban san ya aka yi ba wani ɗan ƙabilar Katafa ya zo ya fara koya min karatu, kuma shi ma alhamdulillah zan ce tunda ina fahimtar komai. Jakadiya, me ke faruwa ne? Ranka ya daɗe, ban san komai ba sai dai ina da tabbacin Sarki Jalaluddin ya tura Jamal birnin Zazzau domin ya yi karatu. Murmushi Galadima ya sannan ya ce, je ki, na gode da kawo min wannan labarin. Har ta miƙe sai ta kuma cewa ai ranka shi daɗe, in ka je a zuba miya cinikin tuwo ya ƙare. Wato in dai yana son jin labari to shi ma ya miƙa mata 'yan canji. Girgiza kai ya sannan ya saka hannun shi a cikin wata taska da ke gefen shi. Ya ciro 'yan silalla ya zuba mata. Dariya ta sannan ta ce godiya nake.
Ai harbi ga ɗan jaki gado ne. Ai kyauta a gurinka ba sabon abu ba ne. Haka yake, jakadiya. Fita ta da sauri, murmushi ya sannan ya koma ya kwanta ya ce tsutsar nama ita ma nama ce. Dan shi ma ya san halin jakadiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.